Me kake so ka zama a rayuwanka? Sunanka, class ɗin da kake a boko, da date na ranar da ka rubuta, da kuma abin da kake so ka zama a rayuwa. Ina so in ji wannan, kuma kan ku rubuta ku yi tunani. Yanzu ni misali, ni Umar, abu biyu nake so in zama a duniya kuma Allah ya cika musu. Na farko, in zama mai da'awa. Kar wani ya je ya ce dan na faɗa ni ma zai rubuto min nawa. Naka nake son ji. Kun gane ko? Ina so in zama mai da'awa kuma ɗan kasuwa. Saboda ina so ya zamto ban da ƙasƙanci a cikin mutane. Idan ina da ilimi, ba wanda ya sai raina mun hankali. Haka ne? Na biyu, idan ina da ilimi, duk inda aka takali ƴan uwana da ba su da ilimi, zan tsaya in kare su. Zan yi bayani, zan yi magana, zan kare sunna, zan kare talakawa ƴan uwana bayan Allah. Sannan ina so in yi kasuwanci. Saboda ni ba na so in jira sai wani ya bani, na fi so ni in ba da. Sannan ina son duk abin da na mallaka a duniya, kafin in mutu in yi wani babban project, wani abu wanda ko na mutu za a iya cewa wannan nawa ne kuma musulmai suna amfana da shi. This is my dream. Akwai na ukun, ba zan gaya muku shi ba, wannan tsakanina da Allah na. To amma dai ina so ku ku rubuto mun me kake so ka zama. Police za ka yi, soja za ka zama, me za ka yi, me za ki yi? Ina so in san wannan, kuma za mu ajiye. Insha Allahu nan da shekara 10 ko 15 za mu zo mu duba waɗannan takardun mu ga su waye cikinku suka share ma kansu da iyayensu da wannan al'umman wannan hawayen. So ina so ku gane yanzu ku ba local mutane ba ne, ba ordinary mutane ba ne. Ku yanzu ba gama garin mutane ba ne. Ku yanzu 'yan matan makarantar nan ba 'yan matan ga suna tafiya suna shan ruwa a titi ba ne. Ba 'yan matan ga sun tsaya suna tumbele da samari akan titi ba ne, ba ku ba ne. Ba ku ba ne wannan. Duk wanda ke so ya magana da ke, je wurin iyayenki, ke ba dabba ba ce da ba a hanya ya ganki ba. Ya je ya samu iyayenki ya magana da su. Shine darajanki, mutuncinki. Haka ne? Haka nan ba kai ne wanda za a ganka kana yawo da masu shaye-shaye ba. Ba abokanka ba ne. Ba abokanka ba ne. In za ka yi abota da wani, ya zamto ya iya physics da chemistry da za ku tattauna, ko ya iya Ƙur'anin da shi ka karanta za ku tattauna. Waɗannan su ne ƙawayenku, su ne abokananku. Akwai mutanen da suke ta lalata al'umman nan, kuna gani. Yanzu akwai mawaƙi a ƙasar nan wanda duk shi ke tashe ma, ko malamai ba sa irin tashen da yake yi, saboda ƙasar lalatacciyar ƙasa ce, ba ƙasar da ake daraja ilimi ba ne. Na ga professor ɗazu daga Zaria yana cewa akwai professor da ke tallan tumatir, tallan tumatir professor a Najeriya. To me yasa ba san darajar ilimi ba? To yanzu da ni Umar da ku ɗaliban Alfaruk muna so mu canza Najeriya, ya za a yi? Daga nan za mu fara. Muna so mu canza, mu kawo adalci a Najeriya, ba da yaƙi ba, ba da faɗa ba, da ilimi, da kyautatawa, da aiki na ƙwarai. To da Allah ki sani ke wace icon ne yanzu na al'umma, kai ma haka. Duk abin da ya taso ku rinƙa tunawa. Ni yanzu zan magana, akwai sanda yawa.